Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Babban Bankin Najeriya CBN ya dawo da sayar da dala kai tsaye ga 'yan canji a kan farashin Naira 1,021. Matatar mai ta Dangote ta ƙara karya farashin litar man dizal zuwa 940, man jirgin sama kuma 980. Daga ƙetare, Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata, to Amurka ba za ta taimaka mata ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da kasancewa da ku a labaran Dala 360. A yau muna Laraba 16 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiyya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Babban Bankin Najeriya CBN ya dawo da sayar da dala kai tsaye ga 'yan canji a kan farashin Naira 1,021. Sanarwar da CBN ya fitar na sanar da kamfanonin canjin kuɗaɗe cewa zai riƙa ba su dala a kan farashin Naira 1,021 karo na biyu kenan a wannan watan na Afrilun da CBN ya rage farashin dala. Muna sanar da ku cewa CBN zai riƙa ba wa kamfanonin canjin dala 10,000 a kan farashin 1,021 kowace dala. Matatar mai ta Dangote ta ƙara karya farashin litar man dizal zuwa 940, man jirgin sama kuma zuwa 980. Ragin farashin na zuwa ne kimanin mako 2 da kamfanin ta rage farashin litar man dizal zuwa 1,000 daga 1,200. Kamfanin ya sanar da cewa masu sayen litar miliyan zuwa sama a matatar ne za su samu a kan farashi 940, amma masu lita 5,000 zuwa sama kuma a kan farashi 970. Kakakin rukunin kamfanin Dangote, Anthony Chiejina, ya ce sauƙin da aka samu na daga cikin yunƙurin kamfanin na ganin an samu sauƙin rayuwa da na kayayyaki a Najeriya. Kuna sauraron labarai ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata, to Amurka ba za ta taimaka mata ba. Gwamnatin Amurka ta yi wannan gargaɗi ne a yayin da Isra'ila ke tunanin kai hari a matsayin martani kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata a ƙarshen mako. Gwamnatin Benin ta bayyana cewa Amurka ba za ta sa hannu a hare-haren da sojan Isra'ila ke tunanin kai wa Iran ba, saboda fargabar ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya dawo da sayar da dala kai tsaye ga 'yan canji akan farashin 1,021. Matatar mai ta Dangote ta ƙara karya farashin litan man dizal zuwa 940, man jirgin sama kuma 980. Daga ƙetare kun ji cewa Amurka ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta zaɓi ɗaukar fansa ta hanyar soji kan harin ramuwar gayya da Iran ta kai mata, to Amurka ba za ta taimaka mata ba. Karin maganar mu a yau cewa yake, haƙuri mai tadda rabo. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Basma Abubakar ‘Yan Kaba ce ta sada ni da ku. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.